To, alhamdulillah, kamar yadda kuke gani nan a mazaɓar Bacirawa kenan, a ci gaba da zagayen guraren da ibtila'in rusau sakamakon ruwan sama ya ritsa da su. Kamar yadda muka faɗa, ƙarƙashin jagorancin waɗannan hukumomi guda biyu na NEMA da SEMA, hukumomin agajin bada agajin gaggawa, a ƙarƙashin jagorancin kuma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungogo, Honorable Aminu Sa'adu Ungogo, suka zo su duba waɗannan gurare da wannan ibtila'i ya sama a faɗin ƙaramar hukumar Ungogo domin a ga irin ɗaukin da za a kawo. Kamar yadda muka faɗa, hukumomi ne guda biyu na SEMA da NEMA, dukkaninsu hukumomi ne, ɗaya ta gwamnatin tarayya, ɗaya ta gwamnatin jiha, suke haɗin gwiwa domin ganin ta yaya waɗannan mutane da wannan ibtila'i ya faɗa musu za a tallafa musu. Muna addu'a Allah ya ci gaba da yi wa wannan gwamnatoci albarka, ya sa kuma duk abin da suka ƙudura na alkhairi wurin tallafawa waɗannan mutane a samu a ga wannan tallafi ya zo gare su. Muna godiya ƙwarai da gaske da dukkan waɗanda suka zo suka kawo wannan ƙuduri da yadda aka gudanar da shi, musamman shugabannin jam'iyya na mazaɓu da shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma da shugabannin waɗannan hukumomi guda biyu da 'yan uwa 'yan social media waɗanda duk suka haɗa ke ta wannan aiki. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.